Maza na maje zinariya a mata, asalin ki ne na yaba shi sa ya bata. Sun so a ce ki an karya manufata, ya aminta da ni domin ki zama matata.
Da farko suna na Husaina Ibrahim.
Usaina Ibrahim, za ki ɗan ba mu kaɗan daga cikin tarihinki.
Ni da an haife ni a unguwar Rimi, kuma na taso a unguwar Rimi. Na yi karatu, na yi LA unguwar Rimi, secondary na Tafawa Balewa. Kuma yanzu ina kan ci gaba da karatu insha Allah.
Kuma ga jikin tsinci kanki a Hausa Fim.
Haka ne.
Ko menene baki sha'awa kika shiga Hausa Fim?
Abin da ya ban sha'awa a Hausa Fim, saboda suna faɗakarwa na farko kenan. Kuma sana'a ce a yanda mutane suka ɗauke ta, ni ma hakan na ɗauke ta.
A Malama Usaina, kin kai kamar shekara nawa da shiganki harkan fina-finan Hausa?
Aƙalla dai yanzu shekara na 4.
Lokacin da kika shigo harkan fina-finai na Hausa, shin kina da wani mai gida ne wanda yake tallafa miki, koko a'a kawai kin tumbatsa daga gida ne kawai kika sabo jakarki kawai kika zundumo harkan fim?
A'a, ina da mai gidana, shine Wash Wazirin Hong ake cewa ko? A to shine ogana to.
To gashi kin tsinci kanki a cikin wannan Hausa Fim, wanne matakai aka ɗauka kafin ki tsinci kanki a matsayinki na 'yar fim? Bi ma'ana baki fuskanci wani ƙalubale da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki ba?
'Yan uwana sun yarda don sai da nemi shawaransu gaskiya.
Kama yanzu kin kai akalla kin samu fina-finai kamar guda nawa a cikin wannan masana'anta tamu?
Gaskiya ina da tasowa, amma na ɗan hau waƙoƙi haka, na yi comedies haka, sai fina-finan dai kawai na ɗan yi sinasinai a cikin fina-finai da dama gaskiya.
Ko za ki iya gaya mana fim ɗaya da kika yi?
Wanda na sani akwai wani fim Amaryan Ƙauye, sai wani fim na Munakisa.
Yanzu fim ɗin ya shiga kasuwa ko har yanzu yana nan bai shiga kasuwa ba?
A gaskiya ya shiga kasuwa.
Bacin wannan fa?
Akwai wani fim Gidan Badamasi wanda ake a Arewa 24, shi ma na yi sin guda ɗaya a cikin fim.
A kama yanzu wani ƙalubale kika fuskanta wanda ba za ki manta da shi ba a harkar masana'antar naku?
Har yanzu dai tukunna, tunda kaga yanzu dai nake tasowa.
To wani nasara kika samu a wannan harka naku?
Nasarorin dai suna ɗan zuwa dai, mun dai gode ma Allah.
Kama wannan na ji kamar akwai waƙoƙi da kike yi, shin kina rera waƙa da kanki ne ko a'a kina zuwa ki haune wannan waƙa ɗin?
Gaskiya ina dai hawa waƙa ne amma ba na rerawa.
Akwai waƙan da kika hau?
Akwai wani waƙa da na hau na wani gaye, ana ce mishi Babi na Shewa. Ake ce mishi.
Ke me kika taka, wani rawa kika taka a wannan waƙa?
Waƙa ne na masoyiyan shi ma, shine yake yabon masoyiyan shi a cikin waƙa, shine na hau. Don ko baiti ma ba ni da shi a waƙa.
Maza na maje zinariya a mata, asalin ki ne na yaba shi sa ya bata. Sun so a ce ki an karya manufata, ya aminta da ni domin ki zama matata. Ijaba, ijaba, a rayuwa komi zana baki so ne, ki gane cewa zancen da na yi haka ne. Matsayi matsayi mataki ai na gina daban ne. Kaso a soka a rayuwa mai kyau ne. Sai ki gane cewa batun da ne da ke ne. A kama da wane ai ba ta baka wane. Ummi da abba batun sa da bene. Sai ki je ki doka ki ce ne masu ne. Ka bi ka samu ki gane arziki.
Alhamdulillah, menene burin ki ga wannan masana'antar da kika shiga?
Burina kawai in ci gaba da harkar nan kuma Allah ya ɗaukaka mu gaba ɗaya.
A cikin jaruman nan kamar dawa dawa kika taɓa yin aiki da shi?
Na taɓa yin aiki da Adamu, Aisha Tsamiya, Fati Washa.
Shin yanzu idan sauran suka neme ki suna son su yi aiki da ke, za ki aiki da su ko bakin ya aikacin wanda suka aiki da ke su ne kaɗai jaruman da ke son ki riƙa aiki da su?
Kowa ya kira ni aiki zan je mai aiki mana.
Soyayya ruwan zuma ce, ki sha ki ban na kurba, ki taho taho mu zauna fadar ki zana raba. Na yarda zan kaɗai ce domin da ke na saba. Ji hakika Ya harkin ɗarar wazai ba. Bakwantar da na zo a gidanki sai ki karɓa. Mai asali cikakke mai kwarjini da haiba. Matsayin ki ne na furta ban ɓoye ko guda ba. Yau da gobe sai dai Allah, ban canza ra'ayi ba.